Idan kai sama da sati ɗaya baka yi jima'i ba, azzakarinka da jikinka na gamuwa da abubuwan nan tara marasa kyau. Idan ka ji su, zaka tausaya wa marasa aure, masu mata ɗaya da waɗanda ba sa yawan yin jima'i na akalla sau ɗaya a sati. Dalili ko shine yawan yin jima'i ba iya jin daɗi yake bayarwa ba, yana bayar da manyan alfanu ga lafiyar jikinmu, kwakwalwarmu da ta azzakarinmu. Wanda rashin yawan yin jima'i na akalla sau ɗaya sati ke jawo mu rasa duk waɗannan alfanun. Bayan nan kuma zai haɗa mana har da waɗannan munanan abubuwan guda tara. Za mu kawo su ne don kusan alfanun yawan yin jima'i a gare mu. Sabida idan baka yawan yin jima'i, kai ƙoƙarin ƙarawa, idan kuma baka da aure, ka ƙara dagewa wajen ganin kayi don kaucewa waɗannan abubuwan. Za mu taya ka da addu'a mu ma. Na tara, saurin kawowa. Duk yayin da kai sama da sati baka yi jima'i ba, to zai iya jawo ma saurin kawowa a jima'in ka na gaba. Abin da ya sa kan shine idan kai sama da sati baka yi jima'i ba, maniyin ka yana taruwa ya gangaro ƙasa, wanda hakan zai sa da ka fara jima'i kai saurin kawowa. Na takwas, raunin zuciya. Da akwai wani bincike da nuna cewa mutanen da suke yawan yin jima'i na akalla sau biyu ko sau ɗaya a sati ba su cika kamuwa da ciwon zuciya ba kamar waɗanda ba sa yawan yin jima'i ɗin. Abin da ya sa kan shine yayin da kake yin jima'i, bugun zuciyarka yakan daidaita fiye da na kowanne lokaci. Yawan daidaitarsa kuma iya yawan lafiya da ƙarfin zuciyar taka kenan. Na bakwai, garkuwar jikinka za ta yi rauni. Yin jima'i na akalla sau ɗaya sati na ƙara yawa da ƙarfin sinadaran immunoglobulin. Wayannan sinadarai ne a jikinmu da suke yaƙi da ƙwayoyin cututtukan da ke sassan garkuwar jikinmu. Yaƙar da suke ne ke ƙara ƙarfin garkuwar jikin tamu. Idan baka yawan yin jima'i, ƙarfin su yana raguwa, idan kuma ƙarfin su ya ragu, ba za su iya yaƙar ƙwayoyin cututtuka yadda ya kamata ba, wanda hakan zai jawo raunin garkuwar jiki. Kamar yadda jikinmu zai rauni idan baka yi mana like ɗin bidiyon nan ba. Kai abokinmu ne, na san ba za ka so jikin namu ya rauni ba. To dan Allah ka yi mana like ɗin. Na shida, jininka zai iya hawa. Idan kai sama da sati baka yi jima'i ba, akwai fargabar cewa jininka na iya hawa ko da yaushe. Domin wani binciken 2016 na Medical Journal ya bayyana cewa mutanen da suke yawan yin jima'i ba su cika kamuwa da hawan jini ba. Kuma daidaitar jinin su yakan zo daidai da yadda ake so. Abin da ya sa hakan shine shiga da fitar da kake yi yayin jima'i motsa jiki ne na musamman da yake daidaita yanayin jinin jikinka fiye da komai. Na biyar, yawan mantuwa. Idan baka yin jima'i akalla sau ɗaya sati, akwai tabbaci na cewa kana yawan yin ƙananu ko manyan mantuwa. Abin da ya sa kan shine kana ƙara girma, ƙarfin riƙe abubuwa na ƙwaƙwalwarka kuma na ƙara raguwa. Ba kamar sanda kake ƙaramin yaro ba, shi sa kake yawan mantuwar. Kuma bincike ya nuna cewa babu wani abu da yake ƙara ƙarfin riƙewar ƙwaƙwalwar babban mutum kamar yawan yin jima'i. Shi yasa wai suke yawan yi ba su cika kamuwa da mantuwa ba kamar ta waɗanda ba sa yawan yi ɗin. Domin ƙarfin ƙwaƙwalwa suna raguwa saboda shekaru, amma kuma suna ƙara ƙara shi ta hanyar yawan yin jima'i. Na huɗu, yawan gajiya. Duk abin da za ka yi don cirewa ko rage gajiyarka ba zai kai jima'i aiki ba. Domin yayin kawar mani ne kaɗai sinadaran endorphin suke fita da kyau fiye da na kowanne lokaci. Wayannan sinadaran su ne masu alhakin fitar da gajiya da damuwa daga jikinmu. Kuma ba su aiki fiye da koyaushe kamar bayan kawowa. To kaga idan kai sama da sati baka yi jima'i ba, gajiyarka da damuwarka ta satin gaba ɗaya ba za ta fita ba. Domin ba abin da ke fitar da ita gaba ɗaya idan ba kawowar jima'in ba. Na uku, shakuwar ku za ta ragu. Ma'auratan da ba sa yin jima'i na akalla sau ɗaya sati, wani bincike ya nuna sun fi samun saɓani da saurin rabuwa. Domin duk yayin da ma'aurata za su yi sama da sati ba tare da sun yi jima'i ba, to kusancinsu da jin su masoya ne kan ragu sosai. Wanda hakan ke jawo rashin shakuwa da soyayya mai ƙarfi. Na biyu, rasa alfanun motsa jiki. Yayin jima'i kana ƙona calories 5 a duk minti ɗaya, wanda hakan ke daidai da babban motsa jiki na mintuna da yawa da za ka yi kafin ka iya ƙona adadin haka. Idan baka yin jima'i ko da sau ɗaya sati, za ka rasa wannan alfanun da jima'i ke yi. Sai dai za ka iya mayar da shi ta hanyar ƙara mintunan motsa jikinka. Na ɗaya, ba za ka ƙware ba. Idan baka yin jima'i aƙalla sau ɗaya sati, to zai ɗauki ka tsawon lokaci kafin ka ƙware wajen iya sarrafa jikin mata da sanin jima'i sosai. Domin na san ka san da cewa duk abin da kake yawan yin sa ka fi saurin samun ƙwarewa a kansa fiye da a ce baka yawan yi. Sabida haka, ka dinga ƙoƙarin yawan yin jima'i a sati iya yadda za ka iya domin kaucewa wa'innan abubuwa. Abubuwa taran kenan. Kalli wannan bidiyon yanzu ko kuma kalli wa'innan kana son matarka. Na san ma kana son ta sosai, sabida ka kalla za ta yi farin ciki. A ƙarshe muna so mu ce za ka iya samun alfanun da jima'i zai baka ta hanyar yin mafarkin jima'i ko yin istimna'i duk sati. Za mu kawo bidiyo nan gaba akan amfanin istimna'i da yadda za ka iya mafarkin jima'i don samun alfanun nan gaba marasa aure. Bisalam.